Mai kula da su, sun koma suna ɗaukar makamai na sara suka, ana wulakanta dattawa da manyan gari, ana wulakanta ainihin baƙi idan sun shigo gari, kasancewar yaran ba su san wannan hanyar hanya ce take mai da al'umma baya ba, saboda ba su samu kyakkyawan jagoranci da kuma ilmantarwa ba. Wannan ya sanya ne nazari ta hanyar da za mu iya bi mu ga waɗannan matasa sun bar wannan layi. Kuma cikin ikon Allah na samu haɗin kan matasan nan, sun lashi takobi koko sun laminci cewar lallai su suna buƙatuwar su zama mutane na gari, domin ba su yi tunanin akwai a rayuwa ana akwai wanda suke son su ba. Tunanin da suka yi kawai, su mutane ne wanda wasu daga cikinsu ba su da iyayensu sun bar duniya, saboda iyayen sun bar duniya sun kasa ci gaba da karatuttukan su, wasu ma firamare, sakandare ta masu wahala. To wannan yasa ni na kalli, saboda Allah, tsakaninmu da Allah, idan mun yi wannan abu za mu iya samun lada wurin Allah, kuma za mu samu zaman lafiya a yankinmu, kuma za mu samu ƙaruwar arziki. To abin da ya ƙarfafa gwiwa na shine wato manufar gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Aminu Bello Masari. Manufar shi ita na hanga, na zauna da mai girma gwamna, mai girma gwamna ya ƙarfafe ni, na zo na zauna da waɗannan yara, suka yadda da cewar in dai za a mai da su makaranta, wala a shirye suke da su biyayya, kuma a shirye suke da su wannan. Kuma yin hakan shine abin da zai sanya gaba mu ci moriyar yaran, saboda yaran za su zamanto sahihan mutane a nan gaba. Domin din da al'umma ta tafi ba ilimi, musamman ilimi na addininmu, saboda ilimin addini shine ginshiƙin rayuwarmu. Idan babu ilimi, haƙiƙa ɗan adam koko mutane za su ci gaba da aiwatar da ayyuka na jahilci ba tare sun sani ba. Wanda ta sanya muka ce ya kamata mu al'ummar Funtuwa mu yi ƙoƙari mu zo mu taimaki ainihin ƙudurin mai girma gwamna, mu tabbatar da yaran nan sun koma makaranta, sun zama mutane masu amfani. Ƙudurina da nake so mu yi, idan muka ɗora su kan ainihin turba ta karantarwa addini, yaro ya san daman shi da hagun shi, nan daidai ne, nan ba daidai ba ne ba. To daga nan kuma sai mu zo mu ɗora shi kan karantarwa kuma yadda zai iya dogaro da kanshi na rayuwa. Ni asali na fara kasuwanci, na taɓa yin tela, na yi ɗinki, na yi fatauci na hatsi, na yi fatauci na doya. Duk a cikin experience na rayuwa da na samu, har Allah ya kawo ni yanzu na shigo gidan bola. A gidan bola da muke samun kaya wanda ya danganci, muke tasarrafi da irin kaya wanda ya danganci harkar jari bola. Wannan ta bani dama na ƙarfafa matasa a cikin sana'ar. A kowace jiha ba za ka rasa mutumin da ya kai mutum 200,000, 300,000 ba. Wata jihar sun fi haka. A Najeriya muna da yawa, kuma dukkanmu matasa ne. To hakan ya sanya nake kallon waɗannan matasan da in jawo su su karanci addini, su gane rayuwar addini, su gane rayuwarsu akan turba ta addini. Sannan kuma sai a nuna masa hanyar kuma za su iya dogaro da kawukansu. Hanyar dogaro da kawukansu a sauƙaƙe na santa saboda ina kanta. Sannan kuma sai magana da kai ta shawarar da nake ba matasa. Ina ba matasa waɗanda ma ba su fahimci haka ba su fahimci wannan ita ce kaɗai hanya da ya kamata su zo su bi don inganta rayuwarsu. Ko ba a nan wurinmu ba, duk inda suke a faɗin jihar mu da ma arewacin Najeriya, su nemi makarantu na addini a karantar da su halal da haram, domin ta hanyar haka kaɗai ne za su iya gane cewar abin da suke a kai ba daidai ba ne ba. Amma in mun basu zube, ba mu taimake su suka koma makaranta ba, hakika to gaskiya ban tunanin a gaba za mu samu Za mu samu fa'idar su a gaba, za su zamanto masu amfani.